Mutanen da suka fita a cikin jam'iyya sun san sun a cikin jam'iyya kwanan nan sun san sun cuta talaka, kuma al'umma sun tsine musu, al'umma sun zage su, al'umma sun yi tur da su. To kuma sun ga ba room, no way for them a cikin jam'iyyar APC, shi yasa suka fita, they walk out. Fitan da suka yi shine saboda sun ga lokaci ya ƙare musu. In lokaci ya ƙare ma ɗan kada, kaga dole mutum ya fita saboda no room. Sunana Musa Mubama Ikon Allah, shugaban ƙungiyar Uba Sani Vanguard ta jihar Kaduna.
To, me dalilin shirya wannan taro a daidai lokaci?
Zumunci. Ga dukkan alamu wannan lokacin na azumi akwai albarka a ciki. Al'umma a ko'ina a faɗin duniya suna buƙatar addu'a, musamman aka ce maka ciyarwa. Wayannan bayan Allah da ka gani su ne ainihin asalin mutanen ƙungiyar Uba Sani Vanguard na 23 local government. Yau muka ce bari mu gayyato wakilanmu da suke faɗin jihar Kaduna a kowane local government su zo mu zauna mu yi shawarwari, mu tuna baya akan kafin mai girma gwamna ya zo da irin gudunmuwan da muka bada da kuma irin ci gaban da ƙungiyarmu da kuma mutanen jihar Kaduna da mai girma gwamna ya samu. Mu tattauna mu ga irin shawarwarin da za mu ci gaba da ba gwamnati domin al'umma ta ci gaba a jihar nan da kuma ƙasa baki ɗaya. Sannan kuma mu yi zumunci, mu gaisa da juna a matsayin wanda Allah ya haɗa mu tare muka yi aiki tare, kuma mu gaya musu cewa gwamna yana sanar da su kamar yadda suka sani alheran shi yana taɓa su lokaci lokaci, su ci gaba da haƙuri, su ci gaba da yi ma gwamnati addu'a da shi mai girma gwamna addu'a da kuma ƙasa addu'a, alheran shi zai ci gaba da taɓa su cikin izinin Ubangiji.
A ƙasa da shekaru 2 an yi bayanan cewa an samu ci gaba wajen gudanar da ayyuka, musamman ƙarƙashin gwamnatin Sanata Malam Uba Sani. Shin me ya jawo hankalinka musamman ga 'ya'yan wannan ƙungiya ta Uba Sani Vanguard ta hanyar ƙara jajircewa don ganin an ci gaba da samun nasara?
Alhamdulillah, duk wanda yake jihar Kaduna ya san cewa zuwan Malam Uba Sani an samu zaman lafiya daidai gwargwado. Ya san cewa abinci ya yi arha daidai gwargwado. Ya san cewa zuwan Malam Uba Sani an yi ayyuka kuma ana kan yin ayyuka. Wanda Malam Uba Sani ya yi focusing ne akan ƙauyuku, ana ayyuka a ƙauyuku. Kuma abin da ya sa ya mai da hankali a ƙauyuku shine saboda manomanmu da suke noma a cikin ƙurƙurmin daji, idan an noma abinci za su iya fitowa da shi domin su saida da arha kuma su yi noman nan da sauƙi domin al'umma su ji daɗin rayuwa. So da yawa za ka ga accessibility ko kuma yanayin mutane su tafi gidajensu, mutanen karkara za a ga ba hanya. Hanyar da za ka yi tafiya na awa minti 20 sai ka yi awa 2 ko 3. To hanyoyin da mai girma gwamna yake yi a yanzu yana ba mutane sauƙi domin kowa ya je gidan shi kuma kowa ya je gona domin ya aikin gona, domin a samu sauƙin fitowa da kayan noma, domin kayan noma ya sauƙi. So in ka duba, Uba Sani adalin shugaba ne. Uba Sani mutumin kirki ne. Uba Sani mutum ne muke mai zato yana da imani, ba mugu ba ne, bai so ya zalunci al'umma. Kullum duk abin da za ka je mashi da shi abu ne na talaka, to zai maka cikin sauƙi. Amma idan ka je mashi da abun son rai, zai tambaye ka, to ina na talaka? To irin shugaban da ake so kenan. Abin da muke kira ga mutanen jihar Kaduna shine su taimaki Malam Uba Sani da addu'a a cikin wannan wata mai albarka, mai alfarma, mai daraja da muke azumi, domin Allah ya mai albarka, ya yi ma jihar albarka, ya yi ma ƙasa albarka. Ku sani duk lokacin da bayan Allah nagari suke ma shugabanninsu addu'a, Allah zai kawo sauƙi, Allah zai kawo zaman lafiya, Allah zai kawo walwala, Allah zai kawo arziki. Amma duk lokacin da kake tsine ma shugaba, ba a samun ci gaba, kuma ba a samun walwala, kuma ba a samun zaman lafiya. In ba ku manta ba, gwamnan da ya shuɗe ya yi shekara 4 ya tafi, Uba Sani ya zo. Abin da muke kira da shi ba ya dinga faɗa da gwamna ba, ya ba gwamna haɗin kai a matsayin shi na wanda Allah ya ba shugabanci domin a gaban jihar ta ci gaba. Faɗa da gwamna da yake yi ba zai taimake shi ba. Yanda nake jin daɗi, gwamna na Malam Uba Sani, gwamnan mu Malam Uba Sani mutumin kirki ne, shi bai ma san ana faɗa ba, don baka taɓa jin shi ya soke wani ba ko ya magana da wani ba.
Kullum tunanin shi ya za a jihar Kaduna ta ci gaba. Ko da ya faɗa ma cewa jihar ba kuɗi, ai bai zauna ba. Fafutuka yake yi a Abuja, ƙasashen waje, ya za a iya nemo kuɗi domin ya zo ya aiki. Kuma alhamdulillahi yana ƙoƙarin sa, kuma ana samu. Ba abun da za mu mai da wuce fatan alheri da kuma addu'o'i a cikin wannan wata mai albarka, domin Allah ya ci gaba da ɗaukaka jihar mu da ƙasar mu da shi Malam Uba Sani da mai girma shugaban ƙasa.
Wani sako gare ka ga jama'a?
A yi haƙuri, a yi haƙuri, a yi haƙuri. Ita haƙuri mutunci ne, ɗaukaka ce, daraja ce, albarka ce. Duk lokacin da ɗan adam ya yi haƙuri, wallahi zai ga ci gaba kuma zai samu nasara. Mu ni na yi haƙuri kuma na ga amfanin haƙuri. Abin da sa nake cewa a yi haƙurin nan shine, duk lokacin da kai haƙuri kana ma shugabanka addu'a, Allah zai baka daraja, zai baka ɗaukaka, zai ƙara maka arziki, kuma za ka samu zaman lafiya, kuma za ka samu kwanciyar hankali. Wayannan matsaloli da ake samu na kidnappers da sauran abubuwa na tsadar rayuwa, in muka koma ga Allah, muka yi ma shugabanni addu'a, muka yarda Allah ke yi ba shugaba ba, wallahi kowa zai ji daɗi kuma kowa zai ce sha. Amma muddin muka tunanin cewa wani zai mana ba Allah ba, to akwai wahala a ci. Allah ya kiyaye.
Me za ka ce dangane da batun yadda jam'iyyar APC ake kallon tana fuskantar barazana sakamakon ɓullowar sabuwar jam'iyyar?
Alhamdulillah, ai ga dukkan alamu ka san jam'iyyar APC ba ta da tsara a Kaduna State, kuma ba ta da tsara a Najeriya. Saboda in ka duba zuwa mai girma gwamna Malam Uba Sani, duk yawanci 'yan jam'iyyar adawa, manya-manyan gijagije, ministoci, organizing secretary na waɗansu jam'iyyu, manya-manyan mutane na waɗansu jam'iyyu sun dawo APC saboda adalci na mai girma gwamnan jihar Kaduna. Mutanen da suka fita a cikin jam'iyya sun san sun a cikin jam'iyya kwanan nan sun san sun cuta talaka, kuma al'umma sun tsine musu, al'umma sun zage su, al'umma sun yi tur da su. To kuma sun ga ba room, no way for them a cikin jam'iyyar APC, shi yasa suka fita, they walk out. Fitan da suka yi shine saboda sun ga lokaci ya ƙare musu. In lokaci ya ƙare ma ɗan kada, kaga dole mutum ya fita saboda no room. Ɗan kada dole mutum ya fita. To mu da suka fita ba ma wani tunanin ɗarɗar, domin al'umma sun cika APC kuma sa san APC. Ka duba yanayin da ake ciki yanzu, hanyoyin da ba a iya bi da irin hanyar Birnin Gwari, yanzu ana iya bi saboda irin shugabanci mai girma gwamna da muka samu. So mu muna godiya ga Allah, kuma muna ƙara godiya ga Allah da wannan ni'ima da ya mana, kuma Allah ya ƙara ma jihar Kaduna ni'ima, Allah ya ƙara ma ba talakawan jihar Kaduna albarka, Allah ya ƙara ba su lafiya, ya ƙara ba su aikin yi, ya ƙara ba su abincin da za su ci, ya ƙara ba su noma mai albarka, kuma ya ƙara nuna musu gaba domin ci gaban su da ci gaban ƙasa da ci gaban jiha. Kullum kuma su rinƙa ma shugabanni addu'a. Mun gode.